Wani abu da ya faru jiya a garin Kano. A Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya aurar da 'yarsa ga ɗan gidan Mangal, wanda a wannan auren sai aka yi walima wanda ake kiranta walimatul asha, wanda da Turanci ake cewa dinner. A wajen wannan walima, Malam Kabiru Gombe da shi da Sheikh Ahmad Ibrahim Suleiman suka zo suka gabatar da wa'azi na walima dai kamar yadda aka saba. To wannan ya haifar da cece kuce, wanda wannan cece kuce ana ta wannan dambarwar. Ni ma kuma a kai zan yi tsokaci na. Wato maganganu sun yi yawa a kai, amma abu na farko, kowane abu idan kana son ka ce wani abu a kansa, to ka kalli shi abin a karan kansa. Kar ka kalli dama, kar ka kalli hagu. Domin galibin waɗanda suke maganganu a kai, sai na fahimci cewa akwai ɗayan abu uku da yake jansu. To in kuma kowane abu ba shi abin za ka kalla ba, kamar yadda mu addini ya ladabtar da mu a matsayinmu na musulmi, abin da kaɗai zai samu yi adalci shine muna kallon haka'ik. Unzur li zatil kauli fal haqqu maqbulun walau. To in ka sauka daga wannan ka'idar, ba za ka iya adalci ba. Shi abin ake so ka kalla, kar ka kalli dama, kar ka kalli hagu, kar ka kalli wa yayi. A'a, wanda ya kila kana da matsala da shi, in shi ka kalla ba za ka iya yin adalci ba. Ka kalli abin a karan kansa, daidai ne ko kuskure, ya yi ko bai yi ba, ka masa hukunci a abin. To da yawa akwai wanda zai kalli abin ne, shi ba abin yake kallo ba, Izala yake kallo, kuma yana da matsala da ita. Saboda haka in ya tashi sai ya riƙa yi wa abun irin hukuncinsa da yake wa Izala. To kaga wanda yake da matsala da Izala, da ya tashi bai ga abun ba sai ya kalli Izala, ba zai iya adalci ba. Akwai wanda kuma idan ya tashi, shi Sanata Rabiu Musa Kwankwaso yake gani. To tunda yana da wata matsalarsa da Kwankwaso, kaga ba zai iya adalci wa abun ba, sai ya zama Kwankwason yake gani. To ajiye Kwankwaso a gefe, mu ma muna da tamu matsalar da shi. Da haka kan mu kalli matsalar mu da shi, a'a, a matsayinsa na ɗan adam kana da wani saɓani, ajiye gefe, kalli abun. Akwai kuma wanda shi yana kallon abun ne kallo na siyasa. Kila ɗan APC ne shi, yana da matsala da 'yan NNPP, musamman a Kano yake. Saboda haka shi wannan zai kalla sai ya dinga sukar abun a zahiri, amma ba abun yake nufi ba, siyasarsa ce ya ɓuya bayanta. To galibin waɗanda suke magana da na tattara su na kalle su, kowanne in na ga ya zaƙe, ina ƙoƙarin na gana mai aji. To a iya yadda na fahimta, galibin masu magana na za'ar ɗayan abu uku nan ke jan su, ba wai zahirin abin suke kallo ba. To mu kuma adalcin da aka ladabtar da mu shine kowane abu ka kalle shi. Wannan kuma abu ne da bai da sauƙi, ba ko Allah ya mai wannan taufiƙin ba. Shi yasa idan abubuwan kake kallo, haka'ik kake kallo kenan, to wani ma sai ya ɗauka kamar kai kawai ɗan ra'ayi ne, yau a jika a gabas, gobe kuma a jiyo ka a yamma. Ko ba haka ba ne? Yanzu jiya a nan na ce mu kalli abin da Tinubu ya kan mu kalli shi Tinubu. Kila shi Tinubu muna da wasu matsalolinmu da shi, amma wannan abin da ya yi na halartar taron OIC daidai ne ko kuskure ne? Mu a wajenmu musulmi daidai ne, to sai mu yaba. Ba ruwanmu da wata matsalar mu da shi, wannan an zo kanta sai a yi maganarta. To kalli wannan abin da shi Sanata Kwankwaso ya yi. Sannan kuma ina son kafin ka kalli abin sai ka kalli waye Kwankwaso, ka ce min ɗan siyasa. Waye Kwankwaso, ka ce min ɗan boko. Waye Kwankwaso, ka ce ɗaya daga cikin manyan arewa. To sai ka kalli yaya manyan arewa suke a yau. Waye ba mu ga auren gidansa ba? Tsakani da Allah fa ake magana. Waye ba mu ga auren gidansa ba? Da wancananka da wancananka duk mun san yanayin gidansu da iyalansu. Mun ga kuma yadda suke gudanar da aurarrakinsu. Ɗauki a nan kusa, Buhari ya aurar da 'ya'yansa kusan guda uku. Tsakaninku da Allah, ya auren ya kasance? In ji wanda aka yi na ƙarshen nan, list aka yi na mawaƙa na kudu da na arewa. Kowa ya zo ya baje kolinsa, ya zuba basirarsa da fasaharsa. Tsakani da Allah fa. Kai yanzu aka ce ka kawo wani mai irin matsayin Kwankwaso da ka sani a Najeriya, Za a yi bikin yarsa, ya ce wa malami, za mu taru da dangin miji da dangin mata, zo ka mana wa'azi, wa za ka iya kawo? Masu irin matsayinsa nake. Ai mun san yaya suke, mun san yadda rayuwar 'ya'yayensu suke. Da yawa in ka je ka kalli shafukan 'ya'yayensu na social media, kaga irin baɗalar da suke, ba su da bambanci da 'yan Kannywood ko 'yan Nollywood da yawansu. Kenan adalci shine yadda kake caccakar mutum, in yayi ba daidai ba, in yayi abin da ya dace sai ka yi ba. Yana cikin abin da duk mai addini yake jin raɗaɗinsa shine taɓarar da manya suke a wajen auren 'ya'yansu. Wannan yana ciwo duk mai addini tuwa ƙwarya. Ku bi salsalar karatuna da nake yi a cikin Samar Islamic Center, wanda nake yi wa yaran SS1 2 3 na Islamic culture. Yana cikin abin da yake jan hankali na, matsalar biki ta zame mana fitina a ƙasar nan. Yanzu talaka ma da yake ci da ƙyar, idan aka ce bikin gidansa ya taso, da yaya muke taro shi? Duk wani ƙoƙari da za ka yi naka ba shi shawara ya yi abin da ya kamata, kallon ka yake ganga ba rufi. Yan uwanmu fa talakawa, balle wanda suke wannan level ɗin. So wannan abin da Kwankwaso ya yi, mu ajiye duk wasu abubuwa gefe guda, mu kalli abin, wallahi ya yi ƙoƙari. Kuma wallahi yanda muke kushe wa'yancan, in dai dan Allah, dan kishin addini muke kushe su, muke ganin ba abin da ya kamata suke yi ba, to shi kuma in dai da gaske muke, Allah muke wa, ya kamata mu karfafe shi. Ba wai mu zo mu taru kawai saboda muna da matsala da waɗanda suka yi abun ko muna da wata matsala da shi, sai mu zo mu dinga condemning abun ba. Ka daina duk wani abu da zaka ce ai kayan da ta sa irin kaza ne. Yanzu duk iskancinka da hassadarka da rashin tsoron Allahnka, zaka kwatanta shigarta da ta wa'yancananka wanda ake ganin rabin nonuwansu a waje? Tsakani da Allah fa muke magana. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Yanzu shi yayi wannan, ka zage shi. Wanda suka ɗauko maka da aka yi rawa, aka yi juyi, aka yi iskanci, ka zage su. Kai wani irin munafiki ne? Ina me kake so ka cimma? Ina kan nufa? Me kake so? Ina kake so ka je? Ai gwara ma ka ce kai abin da aka yi daidai ne, amma kai ba malaman Izala ka so ya gayyata ba, naka ka so ya gayyata su je su yi me a ciki. Kaga wannan an san da abin da kake magana. A ba wai shi abin ka ce kwata-kwata ita ma shigar a dawo a ce to yanzu in malami ne yarsa za ta, to shi Kwankwasa malami ne? Muna maganar Kwankwasa ne a irin matsayinsa. Kaga mu abin da ya shafi addini, musuluncin nan ya fi mana komai. Wallahi duk wanda ya kwatanta sai mun yabe shi, don musulunci ya fi ni, ya fi ka, ya fi ubanka, ya fi ubana, ya fi uwarka, ya fi uwata. Saboda haka mu duk wanda yawa addini, wallahi ya kyauta, kuma sai mun yabe shi, kuma sai mun jinjina mai. Don haka muna jinjina da fatar alheri ga Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Allah ya saka maka da alheri, kuma Allah ya bada zaman lafiya. Wannan abin da kai ka kyauta, inda wasu 'ya'yan ma nan gaba ya kamata a yi fiye da haka. Ya cancanci mu yaba masa. Shi yasa duk wanda ya wani abu da ya shafi addini, kwanan baya in ba ku manta ba, na yi huɗu ba guda akan mai girma Sule Lamido, tsohon gwamnan jihar Jigawa, da ya yi wasiya ya ce ya ba da gidansa wa faculty na Islamic Studies da ke Kafin Hausa a jihar Jigawa. Ya yadda ma cewa akwai wata rana da za ta zo baya duniya. Ya yi wannan wasi, abin a yaba masa ne. Da yawa 'yan bokon nan namu da 'yan siyasa sun yadda ma za su mutu ne? Wata badakalar da suke da sun yadda da haka, wala ba za su yi ba. To saboda haka wannan abun na yi mamakin yadda mutane suke ta ƙoƙarin hanni nan ɗin na ko wanda suka tuturo mun bidiyo, wallahi azim, suke nuna cewa wato wannan kamar ba wani abu ne. A yanda manyan nan suke da yanda muka ga suke auren 'ya'yansu, ana ɗauko al'adu ko ana kwaikwayon Turawa kwabo da kwabo, a zo a yi taɓara, a yi baɗala, a yi shegantaka. Wani ya zo ya yi wannan, to wannan abun a yaba ne. Kuma mu ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Akwai wani fa tsabar ta'annuti, wai cewa yake ai ila a ɓoye za su yi fatin ma. A ɓoye kace? Ai to wannan su da Allah su. Me yasa hasada take? Me yasa muke cakuɗa abubuwa mabambanta? In kana da wata rigimar ka da mutum, wannan daban. Idan ya yi abin da ya kamata a yaba, ka yaba. Wannan shine insaf. Shi yasa suka ce al-insafu aziz, in ji Larabawa. Adalci ba shi da sauƙi. Yin adalcin nan ba yi da sauƙi. Shi yasa in kana ƙoƙarin kwatanta adalci, in mutum ya yi daidai ka faɗa, in ya yi ba daidai ba ka faɗa.
To sai wani ya ringa ganin ka kamar hawa'i, yau kayi gaba kayi baya. Ba haka bane. Kawai kai abubuwan kake kallo a karan kansu, ba mutanen kake kallo ba. In mutane kake kallo, ba za ka iya yin adalci ba, don galibi za ka kana da matsala da wannan, kana da matsala da wancan. To ka bar matsalar da take tsakaninka da mutum, ka kalli abin da ya in daidai ne ka yaba, in kuma ba daidai bane ka kushe. Saboda haka wannan abu ne da ya dace, kuma duk wanda yake cikin sahun irinsu in yayi wannan, to lalle ya kamata a sa abin albarka kuma a jinjina masa dan a karfafi wani ma shi ma gobe yayi, in dai Allah ake nufi. Saboda haka muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kare mu daga son zuciya. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu daga son zuciya, kuma Allah ya sa mu daga cikin masu adalci da kwatanta adalci. Muna roƙon Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon bi, ya nuna mana kure kure ne, ya ba mu ikon kauce masa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.